fa turkashi. A ƙarshe dai jamhuriyar Nijar ta ci nasara akan ƙasar Amurka yayin da a yau ɗin nan jakadiyar Amurkan ta ba da sanarwar ranar ficewarsu daga jamhuriyar Nijar. To fa turkashi. Mai sauraro, rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a yanzu haka, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Inda Amurka ta amince da umarnin da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta bata na kwashe sojojinta daga ƙasar bayan tsamin dangantakar da ta kunno kai tsakanin ƙasashen biyu da a baya suke ɗasawa ta fannin yarjejeniyar alaƙar tsaro. Lamarin da ya janyo 'yan ƙasar ke tsokaci kan yiwuwar shiryawa ko kuma dai sanya ido sosai kan yadda Amurkawan za su fice salin alin. Wakilin Ayamai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wata ganawa ce ta musamman da jakadar Amurka a Nijar, Madan Kathleen Fitzgibbon, ta yi da ministan cikin gida na ƙasar Nijar, Janar Mohamed Tumba, a ofishinsa, ta sanar mashi da cewa gwamnatin Amurka ta ba da kai bori ya hau game da buƙatar hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin sun kwashe sojojinsu 100,000 da ke girke a ƙasar domin mutunta matakin katse yarjejeniyar tsaron da ta haɗa ƙasashen guda biyu da Nijar ta yi tun a ranar 16 ga wannan wata na Maris. Kuma jakadar Amurka a Nijar ta ce nan ba da jimawa ba ƙasar ta za ta gabatarwa hukumomin Nijar da jadawalin aikin kwashe sojojin ƙasar tasu. Da yake tsokaci kan sanarwar Amurkar, Malam Sidi Fodi Hamidu, shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa, ya ce tafiyar sojojin Amurka abin ayaba ne, amma dai ba a saurin yaban ɗanyen mai sai an jira rana ta yi an ga da ya kasance.
Ita wannan amsa da Amurka ta ba da ya kamata ta zama mutane aya tambaya. A diba a gani da dukiyar da ta zo ta zuba, kuma yanzu ta nuna kamar ta yi na'am za ta ba da program na kwashe mutanenta. Mu a nan kiran zami gwamnati na CNSP ya kiyaye, tunda mun san Amurkawa halin su ba halin ne mai kyau ba, kan baya ta ba da kura.
Sai dai jakadar Amurka a Nijar ta ce duk da katse yarjejeniyar tsaro da ta haɗa ƙasashen guda biyu, Amurka za ta ci gaba da tallafawa Nijar a ƙarƙashin hukumar raya ƙasashe ta Amurka ta USAID. To amma Malam Muhammad Ismail na ƙungiyar Debu Nijar na ganin akwai buƙatar Nijar ta sa ido da yin taka tsantsan akan wannan hukuma ta USAID ta Amurka a game da aikin da za ta ci gaba da yi.
Wannan ƙungiyoyi irin na Amerika kamar USAID ƙungiyoyi ne waɗanda suke game da wata ƙungiya tasu da aka ce ma sai iya. Sun yi gwamnatin ƙasa sanin ƙasa da 'yan ƙasa da abin da suke ciki. Kenan gwamnatin Nijar ta yi takatsantsa. Gwamnatin mu idan suka kama kansu muka haɓaka da kanmu da kanmu, ba mu buƙatar wata ƙungiya ta zo ta taimaki ɗan Nijar ko a taimaki Nijar.
Kuɗi sama da miliyan 250 na dalar Amurka ne dai gwamnatin Amurka ta zuba domin gina babbar cibiyar sojojinta a Nijar. Kuma Amurka za ta fice ne ta bar wannan sansani nata a daidai lokacin da zaman arba tsakanin kishiyarta ta Rasha da Nijar ke ƙara armashi. Wannan ta sa Malam Rafi'u Habibu, wani ɗan jarida a Nijar, ke ganin akwai yiwuwar Amurka ta yi ƙoƙarin sasantawa da sojojin ƙasar ta Nijar domin ci gaba da kare muradanta a ƙasar.
Irin takaddamar da anka gani da ƙasar Faransa wanda yake abubuwan har sun lalace inda ba su gyaruwa. To kaga kenan Amurka ta kalli wannan kin domin kada diplomasi ta ƙasar Niger da kuma ƙasar Amurka ta lalace, shi yasa watakila sun ka miƙa wuya sojojinsu za su tahiya. Amma ni a nau tunani ba zai hana a zo a shirya ba a sake yarjejeniya, saboda yau irin yadda Amurka ta sa maƙudan kuɗi ta gina sansanin sojojin da na Madama ba za su iya ɗaukar wannan ƙaddara ba na a yi ta caca baka hakumi ya lalace.
Ya zaka dai 'yan Nijar sun zura ido su ga ko matakin korar sojojin Amurka zai shafi harkokin diplomasiyar ƙasashen guda biyu a nan gaba kamar da ta kasance da ƙasar Faransa a baya. A daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da baza komarta a ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashen Sahel.
To wannan kenan. Mai sauraro, takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda kuka ji cewar Amerika ta amince da ficewarta daga jamhuriyar Nijar bayan wata ganawa da suka yi da jakadiyar Amurka da ministan cikin gida wato Janar Tumba a cikin ofis ɗinsa da ke jamhuriyar Nijar. Sai dai jakadiyar Amurkan ta ce za su fice sannan kuma za su ci gaba da tallafawa jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda dai rahotanni suka fita.
Za mu tara, za mu raka, za mu jira, za mu ga me zai je ya zo tsakanin Amurka da kuma jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma shige wa jamhuriyar Nijar ɗin gaba. Ala ayyi halin ne sa toka sa ta tsinde bata ƙare ba, kamar yadda masana suka dinga sarshi a cikin wannan tasha ta mai albarka kan cewar mutanen Amurka mutane ne masu ƙoƙari da bin doka, don haka za su iya bin doka su yi amfani da dokar su wajen ficewa daga jamhuriyar Nijar ɗin, sai dai ba cinya ba kafar baya, domin sun iya diflomasiya, sun iya siyasa ta ƙasa da ƙasa, haka zalika sun san yadda za su yi su danne dukkan ƙasashen Afirka. To don haka ba za mu shaide su ba a wannan ɓangare, sai mun jira mun ga me zai je ya zo tsakaninsu da jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suka yi ta kai komo wajen ganin sun yanke alaƙarsu da Rasha da kuma Iran. Ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Sani suka ce wannan batu ba mai yiwuwa ba ne. Ƙasar jamhuriyar Nijar tana da 'yanci da za ta yi alaƙa da kowace ƙasa, haka tana da 'yancin da za ta rushe dukkan wata alaƙarta da kowace ƙasa, kamar yadda a yanzu hakan ta shirya ta kuma ƙudurin niyyar rushe dukkan wata alaƙa tsakaninta da ƙasar Amurkan. To muna roƙo dai Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafawa ya kuma ƙarƙafi Janar Abdurrahmani Tchiani a koda yaushe, ya kuma tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi da wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya iya mana ya wuce mana gaba. Mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.